ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم احفظ قائدنا وزعيمنا ومولانا سيد المصطفى الزكزاكي، وأيده على أعدائه وثبت أقدامنا معه. اللهم وفقنا ما تحب وترضى. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, Allah, ai shiru, ai shiru a ji.
Da farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ba mu damar iko muka samu rayuwar ma daidai wannan lokaci, kuma muka samu kanmu a wannan wuri mai taron albarka. Kuma ina amfani da wannan dama in ce mun murna da farin ciki na wannan rana wanda na tunawa da Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Kuma har wallahi wannan rana ta zo daidai da ranar da aka tashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi, aka aiko shi wannan al'umma ta. Sannan abu na gaba, zan so in ƙara gabatar da uzuri kamar yadda Malam Uzuri ya gabatar, cewa wanda ya kamata yi magana ba ni ba ne. Malam Kubu Idris Katsina shi da aka gayyata wannan taro, kuma bisa uzurruka sai ce mu lallai ga shi uzurin shi ya gabatar da su wanda suka gayyace shi, amma in daure in zo in wakilce shi, wanda ni ina kan hanya ne ma aka dai kwano da na dawo domin akalla zan ce wani abu. To alhamdulillah dai, a bisa umarni ba zan yi na ce ba zan yi ba illa, amma dai ba ni kamata tuna zai magana ba a majidin Harisawa, amma da bisa jarabawa sai da mana aka ce ni ne zan yi. To alhamdulillah, duk da ba a ce na yi magana akan abu kaza ba, to akalla zan so in ɗauko wani abu wanda na ga yana da gaya muhimmanci ne magana a kai a matsayin mu ƴan uwa almajiran malam, Allah ya ƙara mishi lafiya, sannan kuma a matsayin mu na Harisawa. Zan so in ɗauki wasu kalmomi guda biyu a cikin aikinmu na Harisa ne magana a kai. Ma'ana wannan kalmomi guda biyu shine: wane ne Haris, menene aikin Haris? Wanda wannan gaskiya yakan shiga mu ɗan uwa duhu. Na farko shi Haris a kan kansa da kuma sauran ƴan uwa. Wanda na san Malam Hafizahullah sun sha maganan cewa sau da yawa idan wanda ke wajenmu in ya fassara mu da kowane irin al'amari, ba za mu yi mamaki ba. Alal misali, wani da yake gefen ya ga Harisawa sai ya ce musu ga 'yan agajin Shi'a, ko ya ce ga sojojin Shi'a, ko ya ce ga wani abu kaza, ce wannan ba za mu yi mamaki ba. Amma ɗan uwa wanda muke tare da shi a cikin harka, wanda dukkan mu muka ce labbaika El-Zakzaky, idan ya kasa sanin wane ne Haris, to wannan akwai abin takaici. Da amma yanzu malam suke cewa babban abin takaici shine shi Haris din ya zama shi ma bai san kansa ba. To wannan kuma shi komai illa. Shi Haris din akan kansa ya zama bai san kansa ba. To duk cikin mu nan ba Harisawa ba ne, amma akalla sanin aikin mu ko sanin wane ne mu'minin aikin mu, wannan na ganin bai da matsala ne magana a kai. In na ce wane ne Haris, a malam Allah ya kara mishi lafiya, ya kwato mana su hannu azzalumai, sun sha fassara mana a tarurrukan mu daban-daban cewa shi Harisi ɗan uwa ne wanda ake tare da shi, sannan ya ɗora ma kansa wani aiki burbushin sauran 'yan uwa. Kawai shi ne bambancin sauran mutane. Baka bambanta da ɗan uwa ta kowane janibi sai ta wannan. Ka ɗora ma kanka, mu fahimci wannan kalmar sosai, ba ka ɗora maka ba, kai yadda ka ɗora ma kanka wani aiki burbushin ɗan uwa. Ma'ana ɗan uwa wanda yake ba Harisi ba yana da dama duk sanda aka tashi wani taro wani announcement ya zo lokacin da ya ga dama, kuma ya tafi lokacin da ya ga dama. Ɗan uwa wanda ba Harisi ba ya ga dama an yi helan infaki ya ɗauka ya bayar. Ya ga dama an ce ana program a wuri kaza ya je ko kar ya je. Amma shi Harisi, dimon saƙo ya same cewa akwai taro a wuri kaza, to ya zama wajibi a kan shi ya je wurin wannan taron. Abu na farko shi ne ya tabbatar ya zo ya tabbatar da tsaro a wurin. Ma'ana wani abu Cutar da 'yan uwa bai samu a wurin in ma akwai shi ya kawar da shi. Sannan ya tabbatar an yi taron nan an tashi lafiya. Sannan ya tabbatar dukkan wani abu da aka kawo wurin taron ko abubuwan da wani suka da mutane su tabbatar sun koma gidajen su lafiya. Sannan sai ya koma gida. Yanzu abin da wannan samu ya zo ya ɗan uwa gargaɗi cewa ai ba wannan ba haka ake yi. To akwai rashin sani da kuma rashin muhimmantar da aiki, wani sun sani amma saboda rauni da kuma tafiyar yau da gobe ya zama na wannan abu kamar ya zama babu al'amari. Wannan kenan. Sannan menene aikin haris? Aikin haris shine tabbatar da doka da oda. Ma'ana wannan kiran da Malam Hafizahullah suka kira mu, akwai abubuwan da babu yadda za a yi ma'aikata shi kuma ya ce kar ma'aikata. Kai ne mutum na farko da zai wajaba a kanka ba ka tabbatar da wannan abin da su malam suka ce kar a aikata aikata. Sannan kuma abu na biyu, ka tabbatar kuma baka bar wani ya aikata wani abu mutum da wani abu sabo ne. Sannan a wannan kiran su malam Hafizahullah akwai abubuwan da suke muna kaza, muna kaza, muna kaza, mutum na farko da za ka tabbatar ka aikata wannan aiki kuma ka yi nishadi mai ɗan uwa maza da mata suna aikata wannan al'amari. An misali a harkar nan malam sukan ce mana ba mu taɓa fasa bulon kowa ba. An san bulo ko? Ba san haka bulo ake cewa ko bulo ko wanda ake gini da shi. Suka ce ba mu taɓa fasa kowa ba. Yanzu sai ka ji wani na yunƙurin ya ƙona gidan wani ko ya fasa gidan wani. To a matsayin ka na harisi dole ne ka yi tsayin daka ka tabbatar wani abu bai faru a cikin harkar nan ba. Sannan a cikin wannan kiran da su mana bisa hula sun ce ba mu taɓa fasa ko balantana mu kai ga kisa ko ba mu taɓa ma fasa bulo ba balantana mu kai ga kisa. Yanzu sai ka ji ana yunƙurin kaiwa hari a wani ko garin kashe wani. To lalle a matsayin ka na harisi baka tabbatar wani abu bai faru ba. Na farko kai baka bari an yi da kai ba, sannan kuma baka bari an aikata wani al'amuran ba. Sannan a wannan kiran na su mana bisa hula akwai abubuwan da suke fikira ne, tunani ne na sumana wanda suka ɗora maka kayi. To matakin farko shine kai harisi ka tabbatar ka ɗoro a wani tunani. Kuma yayin da ka ji wani al'amari ya shigo wanda ba shi ne hadafin harka ba, ba shi ne tunanin ba harka ba, ba shi ne fikiran harka ba, to kai harisi za ka iya bakin ƙoƙari ka tabbatar wani abu ba a cikin yan uwa ba. Wannan shine aikin harisi. Wancan shine haris, wannan kuma shine aikin harisanci, ma'ana tabbatar da dokar oda a cikin faɗin harkar gaba ɗaya, amma kuma cikin al'umma gaba ɗaya. Wannan kenan. Sannan a lokaci guda mu harisawa kamar leburori ne a cikin harka, ba ma kama ba ne, leburori ne. Dukkanin an samar da shimfiɗu, an ware wurin ɗan uwa mata da wurin ɗan uwa maza, an ware wurin ɗan isma, an ware wurin ɗan dukkanin wani al'amari wanda aka ce harka, ma'ana da'ira ko masu gabatar da program sun ce a yi, to ka tabbatar har sai kai za ka fara yi, ma'ana kai za ka tabbatar da wannan al'amari. Sannan a lokaci guda wani abu na cutarwa bai zo kan yan uwa ba.